Ya ‘yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko kaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu albarka, daga nan studio na Wisal Hausa TV ine muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka, wato shirin Annabin Rahama. Masu kallon mu, idan ana biye da mu ba a manta ba, muna nan muna shiri ne akan halayen Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke nuna tausayi da rahama a cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam kacokan ɗin shi rahama ne Allah tabaraka ta'ala ya aiko izuwa gare mu. To muna bibiyan rayuwan shi ne ta fannoni iri-iri daban-daban, saboda za ka tsinci kanka a wani matsayi cikin abubuwan da muka faɗi. To sai ka san yadda za ka yi mu'amala da bayan Allah, ka kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wasallam a irin wannan fagen, domin ka samu ladan kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma domin a zauna lafiya, a ci riba a rayuwa, a ranar gobe kiyama ma a ci riba. Masu kallon mu, idan ba ku manta ba, mun yi bayani akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin mu'amala da bayinsa, da yadda yake tausaya musu, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da masu yi mishi aiki waɗanda ba bayi ba ne amma suna mishi aiki, da yadda yake tausayinsu, da kuma yadda yake kyautata musu mu'amala. Anas ibn Malik ya rawaito mana yadda suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwa. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar su haka ba, yana musu addu'a. Idan ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata hidima da ya ji daɗi, sai ya yi maka addu'a. Ya yi ma Anas addu'a: Allahumma akthir malahu waladahu wa atil hayata wa ala ta'a. Allah ka yawaita dukiyansa da 'ya'yansa, kuma ka tsawaita rayuwan shi, ka bunƙasa arzikin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma Ibnu Abbasin addu'a lokacin da Ibnu Abbas ya kai mishi ruwan alula, ya ce: Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil. Ya ce Allah ka sanar da shi ilimin addini, ka sanar da shi fassarar Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba yadda yake mu'amala da wanda suke mishi hidima. Mun ƙare a nan, mun tuƙe daidai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan yin musu mugunyan addu'a da tsine musu tofin, da yin musu tofin alatsi ne. A shirinmu na yau za mu shiratu Mu tafi daidai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da nakasassu. Yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amalantan wa'inda ba su da lafiya, rashin lafiya irin ta naƙasa, rashin gani ko rashin iya tafiya, guragu kenan, da sauran nau'o'i na nakasa. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da su wa'inda ƙila ba su da hankali, mahaukata? Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da su? A'a, ƙila suna da hankali amma suna da ƙarancin hankali ne, don akwai irinsu a cikin al'umma. Shi ba mahaukaci ne ba tuburan, amma yana da wawanci da wauta da zai iya karkata ma zuwa ga hauka-hauka, amma ba can can ba. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake musu mu'amala? Duk za mu ji. Anas ibn Malik mai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima ya ruwaito mana hadisi, ya ce anna mar'atan kana fi aqliha shay. Wata mata ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a hankalinta akwai ɗan wani abu, wato ba ta da cikakken hankali sosai, ba mahaukaciya ce tuburan ba, amma ba ta da hankali cikakke, tana ɗan taɓuwa kaɗan. Faƙalata ya Rasulallah, inna li ilayka haja. Wannan mata ta ce, ya annabin Allah, ya manzan Allah, ina da buƙata zuwa gare ka, ina son ganin ka. Faƙal, sai Anas ya ce, faƙala ya umma fulani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya maman wani. Bai ma kira ta da sunanta ba, sai ya mata alkunya din ya girmama ta. Ya maman wani, bai ce ya wance ba. Unduri ayya sikakil Madina ko kuma ayyi sikaki shi'ti, ki duba duka wani wuri ne ko wani kwazazzabo ne ya yi miki, wani wurin zama ne ya yi miki, ki je ki zauna a wurin hatta aqdiya laki hajatik, zan same ki in baki abin da kike buƙata. Fa khala ma fi ba'd turuq. Anas ibn Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya haɗu da wannan matan a ɗaya daga cikin hanyoyi a Madina. Fa faragat min hajatiha, sai da ta gama bukatunta tas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata abin da take so. Malam ya ce wa hada min hilmihi wa tawadu'ihi sallallahu alaihi wasallam wa sabrihi ala qada'i hawaij dhawi al-ihtiyajat al-khassa. Malam ya ce wa hada min hilmihi wa tawadu'ihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna haƙurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da tawalu'un shi, baya jiji da kai, ce na mahaukaciya ce, ina ruwana da ita. Yana da haƙuri kuma yana da tawalu'u. Wa sabrihi ala qada'i hawa'iji dhawi al-ihtiyajat al-khassa, da haƙurin shi wurin biyawa na kasassu bukatansu. Na kasassu suna da buƙata zuwa gare shi, zai ba su abin da suke so. Malam ya ce wa fi hadha aidan, a wannan hadisin dai akwai bayanu buruzihi linnas wa qurbihi minhum. Wannan yana nuna Annabi sallallahu alaihi yana fitowa mutane, mutane na ganin shi, ba yana nan a kunshe a gida ba wai shi mai sarauta ko mai mulki. A'a, yana fitowa mutane, mutane su gan shi. Wa qurbihi minhum, yana kusantan mutane, baya kunshe kanshi a ɗaki ko a gida. Liyasila ahlul huquqi ila huquqihim, saboda da haka ne masu haƙƙi za su isa zuwa ga haƙoƙinsu, za su samu haƙoƙinsu. Liyasila alal huquqi ila huquqihim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haka ne domin ya miƙawa, ya isar ma masu haƙoƙi da haƙoƙinsu. Wa yurshida mustarshidihim ko wa yurshida mustarshidihim wa yurshida mustarshadihim. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana haka ne domin mai neman shirya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiryar da shi. Liyushahidu af'alahu wa harakatihi fayaktadiya biha. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fitowa fili ne, yana wa'innan abubuwan a waje, kowa na gani, domin mutane su kwaikwayi, su ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hidima, su ga yadda yake aiki.
Su ga yadda yake kai kawo, fa yaktadiya biha, saboda duk mai son ya kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a irin yadda yake al'amuransa. Wa hakaza yanbaghi li wulati al-umur. Malam al-Imam an-Nawawi ya ce haka nan ya kamata ga masu mulki ko masu sarauta, haka ya kamata su rinka yi. Wa fiha sabruhu al-mashaqqa fi nafsihi li maslahati al-muslimin. A wannan hadisin yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da haƙuri wurin wahala da zai sha domin musulmi su samu abin da suke so. Wa ijabatihi man sa'alahu hajatan. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma idan aka roƙe shi wata buƙata yana bayar da bukatan, baya hanawa. Duk wa'innan maganganun na Imam Muslim ne, maganganun al-Imam Nawawi ne lokacin da yake sharhin wannan hadisin, domin al-Imam Muslim ya rawaito hadisin nan. A dai cikin wannan hadisin, wa hadha dalalatun shar'iyya ala wujubi takafful al-hakim bi ri'ayati dhawi al-ihtiyajat al-khassa sihhiyan wa ijtima'iyyan. Wannan yake nuna cewa ya wajaba ga mai mulki ya kula da bukatun nakasassu ta hanyar lafiyansu da wato bukatunsu na yau da kullum, abin da ya shafi dukiya, wa nafsiyan, wal amalu ala qada'i hawaijihim. Kullum ka rinka ƙoƙari a matsayinka na mai mulki kana biya ma nakasassu bukatunsu, ba a sallama ma titi su suna roƙe-roƙe a bakin titi ko a wurin traffic light. A'a, a biya musu bukatunsu, abubuwan da suke nema na rayuwa yau da kullum gwamnati ta yi musu. Wannan shine wato shiriya irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi ɗora mutane, ba a bar su a tituna da kasuwanni da tasha-tasha suna barace-barace ba. A biya musu bukatunsu, wanda za su iya karatu a sasu a makaranta. Malam ce min suri hadhihi ar-ri'aya li dhawi al-ihtiyajat al-khassa, cikin fuskoki na kula da nakasassu, tawfir al-hayat al-karima lahum, tawfir al-haya al-karima lahum, wato a shimfiɗa musu rayuwa ta karamci, ba rayuwa ta naƙasa ba. A kula da wurin kwanansu, a kula da abincinsu da abubuwan da suke nema na yau da kullum. Al'ilaj wal kashfu dauri lahum, maganinsu da binciken lafiyansu ko da yaushe. Duk wannan haƙƙi ne na hukuma. Idan hukuma ba za su yi, mawadata su yi, domin wannan ita ce shiryar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce ta'ahiluhum wa ta'limuhum bil qadr alladhi tasmahu bihi qudratihim wa mustawayatihim. A karantar da su abubuwan da ba za su iya ba, a ƙoƙari a koya musu gwargwadon dai lafiyansu, ta yadda lafiyarsu ta ba da dama. Kamar yadda ake buɗe makarantun kurame, ake buɗe makarantun makafi, a sai musu littattafai irin na karatu, makafin suna shafawa suna iya karatu, kurame suna iya rubutu, suna iya rubuta abu, ana iya rubuta musu su fahimta. Kaga har wasu suna zuwa wa'azi domin suna jin saƙon Allah, domin a wurin wa'azin akwai masu musu tarjama suna ganewa kuma. Duk wannan aikin hukuma ne da masu hannu da shuni, ya kamata su kula da bukatun nakasassu. Kaga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kula da bukatun nakasassu, baya barin su. Mana ce tawdhifu man yaqumu ala ri'ayatihim wa khidmatihim, wanda ya tsaya domin yi musu hidima yake kula da su, to shi kuma a ringa bashi albashi. Ƙila makaho ne, to mai musu jagora, mai mishi jagora a ringa bashi albashi. Mai musu hidima, mai kai su wuraren da suke so da sauransu, a rinka bashi albashi, ana kula da shi shi ma. Duk wannan Shirya ce irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya wajaba gwamnatocinmu da masu hannu da shuni ya kamata su hau kan wannan hanyar, domin ita ce shiryar Annabi alaihi salatu wassalam. Malam ya ce walaƙad istajaba al-khalifatu rashid Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu li hadha an-nahj an-nabawi as-samh fa asdara qararan ila al-wilayat. A cikin gwamnatoci da suka koyi irin wannan ɗabi'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗabi'ar rahama da tausayi, a cikin gwamnatoci da suka koyi Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu wa arda. Jikan Sayyidina Umar ne ta ɓangaren mahaifiya. Umar ibn Abdul Aziz da ya zama khalifatul muslimin ya yi sakula zuwa ga gwamnonin shi a daular musulunci gaba ɗaya a wannan lokacin. Abinda wannan takarda take cewa an irfa'u ila kulli a'ma fi diwan, an irfa'u ilayya kulla, ya ce an irfa'u ilayya kulla a'ma fi diwan aw muq'ad aw man lahu falij aw man bihi zamana tahulu bainahu wa bainal qiyam ila as-salah farafa'u ilayhi. Ya aika garuruka, ya aika wa gwamnoni takarda daga shugaban ƙasan daular musulunci a wannan lokacin Umar ibn Abdulaziz. Ya ce an irfa'u ilayya kulla a'ma fi diwan, ya ce ku rubuta mun sunan duk wani makaho a cikin wato wannan abin rubutu nawa. Gwamnati ko a tashi a ofis a ƙirga makafin garin nan gaba ɗaya, au muq'ad ko da gurago, duk wani gurgu shi ma a rubuta sunan shi, in ji Umar ibn Abdulaziz. Yana kwaikwayon ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aman bihi falij, da wanda yake da ciwon mutuwar rabin jiki. Aman bihi zamanatun tahulu bainahu wa bainal qiyam, da wanda yake da zamana, wani ciwo ne a yatsu ko a wato a gaɓuɓɓa na jiki, wannan ciwon da ke hana mutum ya tashi ko ya hidimomin shi na yau da kullum sai da wahala. Yace duk wanda yake da wannan ciwon wanda tahulu bainahu wa bainal qiyam ila salah, wanda yana da ciwo wanda ba zai iya tashi zuwa sallah ba, duka a rubuta mun sunansu a kawo mun. Farafa'u ilai, wa'innan gwamnonin na wa'innan ƙasashe na musulmi duk suka rubuta na ƙasassun wuraren su gaba ɗaya suka aika mishi da shi. Wa amar li kulli kafifin bi muwazzafin yaquduhu wa yar'a, duk wani makaho Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ya bashi ɗan aiki. Aka ɗauki aikin mutum guda tukuna, daula tana biyan shi domin ya zama mishi jagora, yana ya kai shi inda yake so, duk abun da kuma wannan makahon yake so a yi mishi, wannan shi zai tashi rinka mishi komi. Wa zai biya shi? Gwamnati za ta biya. Wa amara kulli ithnain min az-zamna bi khadimin yakhdumuhu wa yar'ah. Sa'annan kuma aka tara masu ciwo duka biyu sai a samu musu khadimi ƙwaya ɗaya mai musu hidima mutum ɗaya, shi zai rinka kula da al'amuransu na yau da kullum, bukatunsu da komi nasu shi zai ɗauke musu. Kaga Umar ibn Abdulaziz rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu ya kwaikwayi irin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama kaga yadda yake duba wa'innan na ƙasassu. Kaga wannan mahaukaciyan ko kuma wannan mai ɗan taɓo wanda ta zo wurin shi, ya ce ki zaɓi inda kike so ki tsaya, zan zo in same ki in baki abin da kike so. Ta je ta zaɓa ta tsaya, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo duk bukatunta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya mata kai tsaye ba tare da jiki ke dawo ba ko wani abu. Hakanan dai halifofi da suka biyo bayan Umar ibn Abdulaziz suka ci gaba da rayuwa a haka. Akwai Alwalid ibn Abdulmalik, cikin halifofin Banu Umayya ne, Rahimahullahu ta'ala shi ne ya fara ƙirƙiran gidan nakasassu. Gwamnati ta gina gidan nakasassu ko gidan marayu domin kawai a ringa kula da su. Shi ya fara wannan tun a shekara ta 88 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya gina gidan nakasassu musamman, aka kawo likitoci, daula ta ɗauki nauyin waɗannan likitocin suna duba lafiyarsu, aka kawo musu masu aiki, kowa kuma aka ba shi albashi. Dukansu kowa yana da albashi. Sannan ya ce ma wa'innan nakasassun, la tas'alun nas, na yi muku haka ne saboda kar ku je kuna barace-barace, kar ku je kuna roƙon mutane. Ku zauna a wayannan gidajen. Kaga an ba shi wuri, wurin kwana, an kawo mishi likita da zai rinka kula da lafiyan shi, an kawo musu masu hidima, masu girka musu abinci, masu yi musu komi, kuma a haka ana ba su albashi lokaci bayan lokaci. Ya ce musu la tas'alun nas, na yi muku haka ne domin ku daina tambayan mutane, kar ku rinka roƙon mutane, kowa ya zauna da mutuncinsa. Wannan dukansu sun kwaikwaya ne a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu kallon mu, ya kamata in dakata a nan domin mu je hutun lokaci. Idan Allah tabaraka ta'ala ya kaddara mun dawo daga hutun lokaci, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A dakace mu.